Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Magana ce ake yi akan siyasar Kano, magana ce ake yi akan siyasar ƙasa Najeriya. Duba da yanayin yanda yanzu haka matsayin Abdullahi Umar Ganduje, wato tsohon gwamnan jihar Kano, ya tashi daga matsayin ɗan siyasar Kano ya koma ɗan siyasar Najeriya baki ɗaya, ta yanda yake shugaban jam'iyya mai ci a yanzu haka, wacce take ita ce da shugaban ƙasa. Akan hakan ake ganin yana da duk wata dama da ya kamata a ce yayi abin da ya ga dama a wannan lokaci. Sai dai kuma hakan fa ba lallai ya tabbata ba, yadda ake hango wata majiya da jita-jita cewa jihar Kano tana nan tana kullo mai wata shiryayya a dangane da mulkin da ya gudanar, ake ganin cewa yayi kama karya. Amma sai dai shi ma a nashi ɓangaren akwai abin da yake kullowa wajen ganin cewa ya tozarta shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wajen ganin cewa ya haɗa shi da jam'iyyar tashi a yanzu haka, inda yake ganin cewa idan ya mai zagon ƙasa a haka to lallai fa zai ci riba. Waɗansu mutanen ne suka gano abin da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kano ɗin kuma sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Abdullahi Umar Ganduje, hakika akwai wata ƙullalliya da yake son kullawa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ka fitar da wata sanarwa haɗe da jita-jitan cewa ai Dr. Rabi'u Musa Kwankwason an kai ƙarar shi kotu bisa zargin cewa ya raba kafa a tafiyar siyasar da yake. Nan take Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyya na ƙasa yanzu haka, sai fito da wani sabon ƙauli wanda ake ganin akwai maƙarƙashiya a cikinsa. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene takamaimai. Ana zargin maƙarƙashiya ba zancen taimako ba a cikin zancen Ganduje, musamman yanayin yadda ya kalaman nasa suke nunawa da cewa ai tausayi ne da jin kai na Kwankwaso yasa zai mai wannan al'amari. Sai dai fa Kwankwaso daga ɓangaren masoyansa suna daɗa tunawa Ganduje da cewa ya san wane ne Kwankwaso sama da ƙasa, kuma ya san wane ne Kwankwaso ciki da bai, don haka Kwankwaso bai zama abin tausayinsa ba, duba da yanayin yadda ya kasance ubangidansa tun a da har yau har gobe har jibi har gata, shi fa ubangidansa ne, kuma ubangida sai dai a haƙuri dole idan yana ubangida sai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa kai kuma idan zaka iya zama mai gidansa sai ka zama, amma kullum dai sunansa ubangida ba zai canja ba. Akan hakan yan Kwankwasiya suke kare martabar shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. Sai kuma muka jiyo wata magana ta Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin da yake cewa yana da kyau yanzu Kwankwaso ka lura ka gane cewa baka da wata makoma a siyasa, kawai ka dawo wannan jam'iyya tamu ta APC. Ni mutum ne wanda na samu dama yanzu a hannuna a cikin jam'iyyar a matsayina na ɗan jihar Kano, mu da muke 'yan jiha guda zan karɓe ka hannu biyu wajen ganin cewa na sama ma wajen zama a cikin jam'iyyar ta mai mulki. Wanda sai bayan bijiro da zancen cewa jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta gama haɗa hujjojin takara kakaf wanda za ta gurfanar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a gaban kotu bisa zargin cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke wa jam'iyyar APC ta ƙasa aiki, wanda kuma sai shi kuma Ganduje ya sake bijiro da wannan magana. Kaga kenan yana so ya daɗa alakanta shi da jam'iyyar ta APC ta ƙasa, yanayin yadda jam'iyyar NNPP za su samu nasara a kansa akan ƙarar da suka shigar da shi. Lallai babu shakka mutane ne suka gano haka, suka gano menene abin da Ganduje yake nufi, wanda waɗansu suke kiran Gandujen da kalamai iri-iri waɗanda suke na cin amana da tozarci da kuma maganganu waɗanda ba za su yi wa rai daɗi ba. Hakikanin gaskiya daga mutanen da suka gano haka sun gane cewa Ganduje ba zai taɓa dawowa ɗaya da Kwankwaso ba, duba da yanayin yadda yake nuna rahin ƙaunarsa ƙarara akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗansu kuma sukan kiran wannan kiran da yawa Kwankwaso da cewa soyayya, idan ba da babu soyayya to lalle fa ba zai kira shi ba. Duk da waɗansu mutanen suna ganin bakinsu a haɗe yake, kawai dai suna gwara kan talakawa ne ta yadda za a riƙa samun matsatsalu a tsakanin talakawa, amma su kuma a ɓangaren su lafiya ƙalau. To masu sauraron mu ne yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da like don ci gaba da kawo muku labaran.